Dr. Tijjani Muhammad Ɗanfari ya yi kira ga masu gudanar da begen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, musamman mata, da su guji sanya kalaman da za su zama na kasu ne ga fiyayyen halitta ko kuma darajarsa, sannan su kasance masu neman ilimin abin da suke so su gabatar.
Idan kana so kai magana haƙurin manzon Allah, na da tara masu haƙuri na duniya gaba ɗaya, sai ka ce eh, wannan mai haƙuri ne, wannan mai haƙuri ne, wannan mai haƙuri ne, wannan mai haƙuri. In ka zo kan manzon Allah, sai ka ce to manzon Allah shine haƙurin. In ka ce wannan kyakkyawa ne, wannan kyakkyawa ne, wannan kyakkyawa ne, in ka zo kan manzon Allah shi, to sai ka ce manzon Allah shine kyan. Na tara masu gaskiya.
Wani mai hidima ga harkokin begen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Ahmad Sadiq ɗan gaske, ya buƙaci mahalarta taron da su yi aiki da irin abubuwan da malamai suka gabatar a yayin taron bitar.
Kiran a gare su, abin da aka gudanar a wajen, Allah isa su ji kuma ya amfani a gare su, zuciyarsu ta karɓa. Eh, nan wannan wahala take karɓar. To Allah isa wanda ya ji abin ya tabbata a waƙarsa akwai wata kalma wacce ta yi ɗan tsauri ko ta yi kaushi ko ta yi girma, to Allah isa ya fita sai ya zare ta ya canja. Ba kasawa ba ne, ai shugaba aka ce, kuma aka ce ai gyaran kalma a kansa.
Shugaban ƙungiyar mata masu begen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sayyada Hauwa Salisu Tofa, ta ce sun shirya taron ne domin wayar da kan 'ya'yan ƙungiyar tare da gabatar da sababbin shugabanninsu.
Wannan taro ne don manufar nuna wa sha'irai hanyoyin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tsaftace harshe da kalmomin da ya kamata a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba a yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ka sai an san tarihinsa. Ba a yabon manzon Allah awon igiya, ba a yabon manzon Allah kara zuba yadda mutum ya ga dama. Dole sai ka karanta tarihinsa sannan za ka yabe shi. Duk wanda za ka yabe shi in baka san tarihinsa ba, to a wajen yabon ba za ka yi masa adalci ba.
Malamai da madihai daban-daban sun gabatar da maƙalu da kuma begen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daban-daban a yayin gudanar da wannan taron bitar.
Ya mai ɗaki a garin su Aminu mai farin ganin da ba irinsa. Ƙaraba mu nazarin baitukan mu bashirin fasaha rabu ka kimsa, ɗan dangi ne. Annabi ɗan dangi ne.
Daga nan Kano, Musbahu Bala ce gurasa a labaran Standard Voice Television.